Annabi ce man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance wurin biyan bukatan dan uwan shi musulmi, kana Allahu fi hajati, shi ma Allah zai kasance wurin taimakon shi, wurin biyan bukatan shi. Annabi ce man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaya wa musulmi wani bakin ciki, min kurabi duniya, daga bakin cikin duniya, sai Allah ya ce farajallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Annabi ya ce ran tashin kiyama kai ma Allah zai yaye maka bakin ciki daga cikin bakin cikin tashin kiyama. Babu abun da Allah ke so kamar ka sanya musulmi farin ciki. Allah na son wannan abu. Ka in kana sanya musulmi farin ciki fa, ko baka addu'a, Allah zai ta biya ma bukatanka. Ina fata an gane. Shi yasa ka san ashe cusa wa mutum bakin ciki ba ƙaramin masifa ba ne ba. Dan annabi ya ce duk wanda ke yaye wa wani bakin ciki, to shi ma Allah zai yaye masa bakin ciki duniya da lahira. Shi yasa aka ce idan kana cikin damuwa da matsalolin rayuwa, ka yawaita sadaka da istighfari, wallahi sai ka fita. Kowace irin matsala ce, da lokacin da ka ba wa mutum sadaka ko ka taimake shi, farin cikin nan da ya ji kawai, to ya faranta wa Allah rai. A lokacin da Allah ya farin ciki da abin da ka yi, ko baka tambaye shi ba, shi kuma zai faranta maka rai. Duk abin da kake so, Allah sai ya taimake ka akan shi. Annabi ya ce man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi, ya rufa wa musulmi asiri, Allahu satarahu Allahu yawmal qiyama, shi ma ranar gobe kiyama Allah zai suturta shi, Allah zai rufa mishi asiri. To kaga wannan gaban tana cikin gaban da take mana wahala a yau. Idan wani ya aikata wani abu, babu wanda ya sani sai kai, to don Allah kar ka gaya wa kowa. Ina fata an gane. Idan har ka rufe wannan abun, babu wanda ya ji, har ka mutu ko har ya mutu, to wallahi ran tashin kiyama kai ma Allah sai ya rufa ma asiri. Dan kai ma Allah ai kana da matsala da shi, ka masa wani abu, to Allah sai ya rufa ma asiri. Kaga ayyukanka na laifi da yawa baka gansu ba, Allah ne ya ce a rufe su. Ina fata an gane, kar ma a nuna maka. Saboda mai Allah ce ya rufa wani bawa na asiri a duniya. To amma a yau a bibiya ma ake dan a gano asirin naka a tona shi. Haka ne ko ba haka ba? Za a yi ta bibiya, Allah Allah ake kai kuskure. Za ka zo ka yi awa 1 kana magana fa, minti 60, idan ka yi kuskuren minti 1, to ita za a ba da labari. Akwai zalunci sama da wannan? Minti 59 da ka yi daidai a wannan shi ba abin magana. Minti ɗayan nan da ka yi kuskure, to a kan shi za a ta yaɗawa, a yau ya ce kaza. In ka kalli abin da ya ce kwata-kwata minti 1 ne, kila ma rabin minti ne. Ko kuma za ka zo ka yi rubutu shafi guda misali, sai ka yi kuskure a rabin layi, to wannan kuskuren sai a dinga yaɗa shi, ya yi kuskure a wuri kaza. Alherinka ba za a faɗa ba sai inda ka yi kuskure. Wannan siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Annabi ce su munafukai idan suka ga alkhairi sai su lulluɓe shi, da sun ga kuskure ko sharri sai su yi ta yaɗawa don su ɓata mutum suna. Tuna daga cikin abin da Allah ke so ya zamto kana rufa wa ɗan uwanka musulmi asiri. Wani hadisi cikin Sahihul Bukhari da Muslim, annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai zamto mai cikakken imani ba, hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so wa ɗan uwan shi, ma yuhibbu li nafsihi, irin abin da yake so ran shi. Duk abin da baka so ya same ka na bakin ciki ko na damuwa ko na bacin rai ko na cutarwa, kar ka yi fatan ya samu wani musulmi. Duk abin da kake so ya same ka na alkhairi ko na farin ciki, ka yi fatan wani musulmi ma ya samu. Ku dubi fa, annabi ya faɗa fa cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan ka ɗaga hannu kana yi wa wani addu'a, wani ɗan uwanka musulmi, bi zaharil ghaibi, baya wurin kuma bai sani ba, duk abin da ka roƙa Allah kuma zai turo wani mala'ika yana wurin. In ka ce Allah ya masa abu kaza, sai mala'ika ya ce amin walaka bi mislihi, kai ma Allah baka abin da ka tambaya mishi. Allah ba shi lafiya, sai ce amin, kai ma Allah baka lafiya. Allah ba shi arziki, duk abin da ka roƙa mala'ika yana amin, kuma yana roƙa maka irin wannan abu. Da bakinka da bakin mala'ika wanne fi? Bakin mala'ika, dan ba sa sabon Allah. Ina fata an gane.
Na daga cikin kuma abin da ke sa a karɓi addu'a da wuri, rashin sabon Allah. To mala'ikan aikin shi kenan, shi ma ya ta maka addu'a. To kaka in ka roƙa mishi mummuna abu fa, kamar kana roƙa kanka ne. Ina fata an gane. Ke sa a kullum mu dinga juna fatan alkhairi, mu dinga wa juna kyakkyawan fata, mu zanto ƴan uwan juna masu son juna, ba masu ainihin cutar da juna ba.